Da haka ina kira ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da matasa da al'umma mazauna kudu wanda suka dawo Katsina baki ɗayansu, mu zaɓi Dr. Dikko Umar Radda da kuma tare da 'yan majalisunsa guda 34 baki ɗayansu a jihar Katsina. Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da wannan lokaci a taron manema labarai tare da 'yan ƙungiya ta Katsina ta Dikko Ce. Muna tare da legal adviser Barrister Muhammad Lawal, shine founder Elan Solicitors, wadda ke da headquarter a Katsina State, ta da branch ɗinta a Lagos, a jihar Lagos. A gefen da muna da vice chairman na Katsina ta Dikko Ce, sunanta Aisha Muhammad. Kuma muna da secretary mai suna Honorable Musa Bakori. Muna tare da welfare Hajiya Halima. Muna tare da PRO Shaibu Ayuba Banye. Kuma muna tare da PRO na biyu, muna tare da PRO na uku da sauran abokanan 'yan ƙungiya. To, sunana Abubakar Maruf Usman, ni ne sardaunar jihar Lagos State baki ɗaya. Ni haifaffen Mani ne, kuma ɗa ne ga mai girma Durbin Katsina Alhaji Umar Isa Babani, kuma ɗa ne ga mai girma hakimin 'yan Doma, uban doman Katsina baki ɗaya, Alhaji Muktar Abubakar Dambo, kuma ɗan uwa ne ga Honorable Sha'ibu Zayana, mai neman takarar ɗan majalisa. To, ita wannan ƙungiya Katsina ta Dikko Ce, mun fara ta ne shekarun baya da suka wuce, tun kafin primary election. Kuma lokacin da muka fara ta, mun yi mobilization mu bakin gwargwado, inda muka je unguwa-unguwa inda Hausa mu suke da yawa, kamar unguwan Idiyar ba, inda muke da Hausa kuma Katsinawa mazauna Lagos. Mun je unguwa kamar irin su Alimosho, inda muke da sarkinmu Alimosho Alhaji Haruna Ahmad Kuraja. Mun je unguwa kamar Agege, kuma mun je Apapa, mun je Ajegunle da kuma Sabo Yaba da Sabo Ikuru, duk mun yi mobilizing din mutanen baki ɗaya. To, kuma satin da ya wuce duk muka zo tare da jama'ar mu, wasu daga cikinsu mun dai samu zo da jama'a sama da 150 wanda muka zo kafin zaɓe. Kuma Allah ya zo ya kaddara aka ɗaga zaɓe. Kuma musamman ma satin nan yanzu haka jiya wasu kuma sun shigo daga Lagos ɗin, domin mu mazauna Lagos yawancin mu Hausa duk ba ma zaɓe a Lagos, gida muke zuwa muna zaɓe. Na haka muna ikirari ga jama'ar mu mazauna Lagos wanda suka zo su yi ƙoƙari mu goyi bayan shi Dr. Umar Dikko Radda, domin Dr. Umar Dikko Radda mutum ne mai kirki, mai halin kirki, mai riko da amana da mutunci. Kuma a ƙarƙashin jagoranci na Sardauna na jihar Lagos, muna ƙara jaddada goyon bayanmu ga wannan da nasarar jam'iyyar APC a Katsina State a ƙarƙashin jagorancin gwamnanmu na jihar Katsina, Honorable Aminu Bello Masari. Kuma muna jaddada goyon baya ga shi gwamna mai jiran gado Dr. Umar Dikko Radda, PhD holder, saboda ya zo ya ci gaba da inda shi gwamna ya tsaya, Aminu Bello Masari, don ya ci gaba da ayyuka a gudu a tsere tare. Ɗaya da cikin abubuwan da ya sa muka ba da ƙarfi a party na APC da kuma mu goya ma shi ɗan takarar APC baya shine ita structure tamu ta kudu structure ce ta APC, kuma structure ce mai ƙarfi. Kuma a matsayina na National Deputy Director Contact and Mobilization PAPSA, mai suna PAPSA, wanda ke nufi da Progressive Arewa People Supporting Asiwaju, shi yasa muka ba da ƙarfi a wannan tafiya. Kuma muna kirari Ga duk al'ummar jihar Katsina, a fito ranar 18 ga watan March da kwanmu da kwarkwata mu nuna kishinmu ga ɗan uwanmu Dr. Umar Dikko Radda da kuma da duk wani ɗan takarar APC daga sama har ƙasa. Kuma muna kira ga matasa mazauna kudu wanda suka dawo daga kudu da su zaɓi jam'iyyar APC daga sama zuwa ƙasa. Kuma ina ikirari ga mutanen hukumar Mani da mutanen Mani su fito su zaɓi Dr. Umar Dikko Radda, kuma su zaɓi Honorable Shu'aibu Zayyana mai neman ɗan takarar majalisa. Assalamu alaikum.